Za mu amsa tambayoyi guda biyu zuwa uku. Tambaya na farko, wani ne ya ce yana hira da yarinyarsa har mazi ya fito a jikinsa, baka da azumi. An gane karatun?
Na'am.
Me ya kai ka wannan abun? Me ya kai ka wannan matsalar da azuminka? Me ya kai ka wannan hirar? Dama kana son ka ɓata azuminka ne, kuma ka ɓata, baka da azumi. Za ka rama guda nawa? Guda ɗaya. Akwai wanda ya ce ayyuka yana masa yawa, yana baya samun jam'i. Ayyuka yana masa yawa, baya samun jam'i, yaya hukuncinsa? Jam'i, alayhi salatu wassalamu ya ce mana jam'i ya zama wajibi ga musulmi. Kai kuma aiki ya yi maka yawa, to wani aiki ne ma yawa ba za ka bi jam'i ba? Aikin da zai maka yawa wanda ba za ka samu jami'i ba guda ɗaya ne fa, baka da lafiya kawai. Makawon da ya zo wajen manzon Allah ya ce, ya Rasulallah, in an kira sallah ba ni da ɗan jagoran da zai kawo ni masallaci. Sai annabi ya masa afuwa, ya ce shikenan. Da yana tafiya fa, sai annabi ya ce a sake kiransa. Da ya zo sai annabi ya ce, kana jin kiran sallan? Ya ce eh. Ya ce ko da rarrafe sai ka zo. Wannan makaho aka gayawa. Eh, balle mai ido, wai aiki ne masa yawa. Kai da Allah ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, kuma wani aiki zai ma yawa? Ka karkab namu fa dan bauta Allah ya kama duniyar nan. Kawai mu bauta wa Allah. Babban bauta kuma shine sallah. Utlu ma uhiya ilayka minal kitabi wa aqimis sala inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar wala zikrullahi. Tambaya ta uku, mai tambaya yayi tambaya, mace mai ciki, cikin yana damunta, za ta iya barin azumi? Za ta iya barin azumi. Wannan hukuncin tun a watan Ramadana na farko duk mun karanta, saboda ya zo mana a sauƙi, mutane su gane hukunce-hukuncen mace mai shayarwa, mace mai ciki, duka za su iya barin azumi in yana wahalar da su. Ina ba ta an gane. Wallahu ta'ala ala wa alam. Na uku shine mutumin da ya tambaya akan salatul tasbihi. Akwai sallan da in kai shi Allah zai gafarta maka da dukkan zunubanka. Yaya sallan yake? To yaushe ne azumi na 10? Gobe ne ba? To a azumi na 10 akwai bayanai da yawa. Bayanin gobe zai shiga shi ma salatu tasbihi. Zunubinka ƙarami da zunubinka babba, da wanda kai da gangan da wanda kai da saninka, duk Allah zai gafarta maka in kai wannan sallah. Garanti kenan salatu tasbihi. Amma banda wanda ya ci kuɗin mutane, ka saci kuɗin mu ka je ka ɓoye ka yi salatu tasbihi, ba zai yi ba. Banda wanda ya kashe mutum, zunubin ana nufin anan Allah zai gafarta maka na gangan da kai, da na ɓoye da kai, da na zahiri da kai, ƙarami da babba, duk Allah zai gafarta maka. Ana nufin tsakaninka da Allah ne. An fahimci karatun ko? Amma ba tsakaninka da mutum ɗan uwanka ba. Salatu tasbih gobe shi ma za a bada bayanin sa wanda ya tambaya. Sai tambaya ta gaba wanda da ita za mu rufe. Mutum ne a cikin masallaci ya ji ana karatu, sai aka ce Muhammadun Rasulullah. Ana sallah kenan ba, ana karatu, sai ya ji an ce Muhammadun Rasulullah, sai a cikin sallansa sai ce sallallahu alaihi wasallam. Yaya wannan abin ya inganta ko bai inganta ba? Domin wasu sun ce masa hakan yakan iya bata sallah a cikin sallah, ba abin da zai shiga. Ana ganewa dai ko? Ka san a cikin karatu a Qur'ani akwai sunan manzon Allah guda huɗu. Ta iya yiwa limamin da yana karatu yana sallan A wannan lokacin ya karanta inda akwai sunan manzon Allah, kamar misali, huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyuzhirahu ala ad-din kulli wa kafa billahi shahida. Sai mai gaba? Muhammadu Rasulullah. To, ire-iren wannan ka kawo a cikin ayoyin Qur'ani sunan manzon Allah a lokacin da kana karanta Qur'aninka a cikin sallah, sai ka karanta sunan manzon Allah, mamu sai suka ce sallallahu alaihi wa sallam. Yaya sallansu? Ba abin da ya shafi sallansu, lada za su samu, domin manzon Allah ya ce albakhil, in kana neman marowaci, kullu man zukirtu indahu falam yusalli alayya. Duk wanda aka ambaci sunan Annabi Muhammad bai ce sallallahu alaihi wa sallam ba, Annabi ya ce wannan mutumin ya fi kowa ruwa. Ana gane karatun ko? Ko a cikin sallah, ko a farke ba a sallah ba, ko a cikin tafiya, ko a zaune, ko a tsaye, ko a makabarta, ko a ina ne, in ka ji an ce Muhammadun Rasulullah, maza ka ce sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine ka'ida, ina fata an gane. Muna cikin Suratul An'am, za mu tashi daga kan wannan ayan, kul a ghairallahi ko?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أغير الله أتخذ وليا فاطر السماوات والأرض وهو يطعم ولا يطعم. قل إني أمرت أن أكون أول من أسلم ولا تكونن من المشركين. قل إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم. من ذلك الفوز المبين.
Na'am.
وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو وإن يمسسك بخير فهو على كل شيء قدير. وهو القاهر فوق عباده وهو الحكيم الخبير.
Allah subhanahu wa ta'ala yana gaya mana a cikin wannan aya mai albarka a cikin Suratul Ma'ida, ina ga aya ta 17 ne ko ta 13 ne ko?
Na'am.
Allah ta'ala ya ce, Kul a ghairallahi, ka ce da su ya Rasulallah. Duk wannan ayoyin fa akan kafirai ya sauka. Ana ganewa ko?
Na'am.
Duk wanda ayan da ta sauka akan kafirai ya fassara shi akan musulmai, ya ha'inci addinin musulunci. Ayoyin nan duk akan kafirai ta sauka. Allah ta'ala ya ce, kul, ka gaya wa kafirai ya Rasulallah, a ghairallahi, shin koma bayan Allah, waliyan, a matsayin masoyi? Ina ba ta an gane.
Na'am.
Waliyan a nan ana nufin ba waliyai ake nufi ba, ina fata an gane. Kul a ghairallahi attakhidhu waliyan, shin koma bayan Allah zan riki wani abu ne a matsayin Allah? Ina fata an gane. Waliyi a nan ana nufin Allah yake nufi a nan, ina fata an gane. Majibincin lamari. Kalmar waliyi, akwai waliyi na shaidan, akwai waliyi na Allah, ina fata an gane. Waliyin shaidan shine wanda ya zamanto bijirarre, ya zamanto mufsidi, ya zamanto mujrim, ya zamanto fasiki, ya zamanto muta'addi, wanda zai bar hanyar Allah, zai wuce duk abin da aka sa masa na doka. Wannan shine waliyin shaidan, ina fata an gane. Allah ta'ala ya ce shaidan yana da waliyai, Allah ma yana da waliyai, amma duk ƙoƙarin da za ka yi ka zama waliyin Allah, kar ka zama waliyin shaidan. Shaidan, inna shaitana la yuhuna ila awliyaihim liyujadilukum. Shaidan yana da mutane masoyansa, yana yi musu wahayi. Kaga ashe shaidan ma yana yin wahayi, amma wahayin Allah da na shaidan ba ɗaya ba ne, ina fata an gane. Inna shaytana la yuhuna ila awliyaihim liyujadilukum, yana yi wa mutanensa wahayi irin tasa domin su yi jayayya da ku. Misali, in kana kan gaskiya, shaidan yakan iya bawa wasu dabara su zo su yi ta yaƙi da kai, su ta jayayya da kai akan gaskiyan da kake faɗa, ina fata an gane.
Amma hakan ba zai sa su ci nasara akan kowa ba. Allah yana da waliyai wanda ya yabe su, ya ce: "Ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wala hum yahzanun, alladhina amanu wa kanu yattaqun, lahumul bushra fil hayati dunya wa fil akhirah, la tabdila li kalimatillah." Allah yana da waliyai, shaidan yana da waliyai. Ina fata an gane. Waliyan Allah da waliyan shaidan daban suke. Idan an ce maka waye wali, me zaka ce? Duk musulmi wali ne, amma wannan waliyul amma ne. Ina fata an gane. Waliyai ne gaba ɗaya. Musulunci ya samu mu zama waliyai. Ina fata an gane. Akwai alwaliyul khas, akwai waliyai kebantattu, wanda wannan wata daraja ne Allah yana bawa mutane. Ina fata an gane. Akwai waliyul khasul khas, akwai a cikin kebantattun ma kebantattu. Ina fata an gane. Idan an ce waliyi, kalmar waliyi yakan iya ɗaukan majibincin al'amari. Anta waliyuna, kai ne majibincin al'amarinmu. Anta maulana, kai ne majibincin duka. Ina fatan ma'anansu ɗaya ne. Ina fata an gane. Kalmar waliyi yakan iya ɗauka a wajen aure, za a ce alwali, ma'anansa majibincin al'amarinka, kai wanda ka wakilce shi. Ina fata an gane. Ka ba shi wakilci kenan, ya zama majibincin al'amarinka. Kalmar wali sannan yakan iya zamanto masoyi. Ina fata an gane. Allah ta'ala a cikin Alkur'ani yana gaya mana cewa: "Ala inna auliya Allahi," ku saurara ku ji, lalle masoya Allah, la khawfun alaihim, babu tsoro a kansu, wala hum yazanuna, kuma ba za su razana ba, za su firkita ba ranar kiyama. Su waye? Allazina amanu, su ne waɗanda suka yi imani da Allah, cikakken imani, wa kanu yattaquna, kuma suka kasance masu, allazina amanu, suka yi imani, wa kanu yattaquna, kuma suka kasance masu tsoron Allah. Ina fata an gane. To tsoron Allah a nan kala kala ne. Naka yakan iya fin na gefenka, na gefenka nasa ba mamaki ya fi na gefensa. Ina fata an gane. Tsoron Allah wani yakan iya fin na wani. Shi yasa Allah ya ce: "Fattakullaha mastata'tum wasma'u wa ati'u." Ku ji tsoron Allah gwargwadon ikonku, ku ji kuma ku bi. Ina fata an gane. Tsoron Allah wani ya fi na wani. Ina fata an gane. Tsoron Allah kuma Allah ya sa shi a cikin maratib. Lokacin da sahabbai da yawa daga cikinsu, lokacin da suna bautawa gumaka kafin su musulunta, suna shan giya kafin su musulunta, bayan sun musulunta Allah ya ce duk abin da suka yi a da an ɗauke musu, ya zamanto kamar ba su taɓa yin laifi ba. Saboda me yasa? Allah ya ce: "Laisa alal ladzina amanu wa amilus salihati junahun fi ma ta'imu." Kaga abu ba su da laifin abin da suka ci a da. Dan me yasa? Idza mattaqau wa amanu wa amilus salihati summa taqaw wa amanu summa taqaw wa ahsanu wallahu yuhibbul muhsinina. Bayan sun ji tsoron Allah, suka yi imani da Allah, kuma suka ƙara tsoron Allah da wasu ba su da shi. Sahabbai irin tsoron Allah su duk duniya da za a ɗaura tsoron Allah Sayyidina Umar shi kaɗai a mizani, duk duniya ya fi mu tsoron Allah Sayyidina Umar. Haka Sayyidina Ali, in za a ɗauko tsoron Allah sa a sa a mizani, ya fi mutanen duk duniya. Haka Sayyidina Abubakar, haka Sayyidina Usman. Ina fata an gane. Waɗannan sahabban da su ake wannan magana. Wallahu yuhibbul muhsinin, Allah yana son masu kyautata. A cikin bayan ka yi imani, ka ji tsoron Allah, ka sake jin tsoron Allah, ka wuce mutane da tsoron Allah kenan. To anan ake samun waliyai. Duk wanda an kaji an ce wannan waliyi ne, mutane ne suka faɗa, to wali ne. Ana ganewa? Akwai malaman da suka ce ba a gane waliyi. To ta yaya ba kuma akwai din kuma ba a ganewa? Ido da baya ganin waliyan, aljani ai ido baya ganin sa ai, amma an san yana nan ai, amma ba isa a kwatanta siffan aljani ba. Saboda me yasa? Ido bai gan shi ba. Amma da yake khabar nasu ya zo mana, kul uhiya ilayya anna ustama nafarun min aljinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaba yahdi ila rushdi fa amanna bi. Ina fata an gane. Tunda muna da yaƙini, muna da sanin cewa akwai aljanu, sai muka yarda da akwai aljanu. Da mun gansu da idanuwanmu, da za mu iya wasafta su mu ce ga kamanninsu. To akwai waliyai, tunda akwai waliyai din, Muna da yaƙinin akwai su. Allah ya ce ala inna awliya Allah, akwai waliyai. Ina fata an gane. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai waliyai. Tunda akwai su, batun cewa wani ya ce maka wai ba a gane su ƙarya ne. Ana gane waliyai. Ana gane musulmi ko ba a gane shi? Da me ake gane musulmi? Da fuska? A'a. Da tufafi? A'a. Da alama? A'a. Da aiki ake gane musulmi. Haka ne ko ba haka ba? To su ma waliyan ana gane su da alamomin su ne, kamar yadda musulmi ana gane shi da aikinsa, arni ana gane shi da arnancinsa. Haka ne? To ana gane waliyai. A garin nan ma muna da waliyai da yawa. Wasu kuma sun ɗauka sai wanda kaga hotonsa shine wali. A'a, akwai waliyan da hoton ma baya iya ɗaukarsa. Hoto wallahi bai sai ɗauke su ba, sai dai ka ɗauki hoton a ɓoye. Ina fata ana ganewa. Akwai waliyai kala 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 kala. Tun a zamanin da ya gabata aka fara waliyai. A zamanin Annabi Musa an yi Khadir. Khadir ba annabi ba ne, waliyi ne. A zamanin Annabi Isa alayhi salam an yi waliyin da aka rasa ruwa gaba ɗaya a zamanin. Gurgu ne, yana cikin prison. Sharri aka yi masa, aka kai shi prison ɗin ma. Ya fito farfajiyan prison ɗin ya yi rafila. Rabi'atul Adawiya waliya ce, ina fata an gane. Sannan akwai waliyin da aka yi, Imamul Jazuli, shi da kansa bai san wilayarsa ba. Ya zo neman ruwa, zai sha ruwa a rijiya, babu guga. Wata mace ta zo, ita ma tana jin ishirwa, akan hanya suka haɗu. Matar sai ta ce, ya Allah, ina cikin wani yanayi, ina cikin tafiya, kai ka ce kana amsa addu'ar matafiyi, ya Allah ka amsa mu addu'ata, mun zo babu ruwa, ya Allah ka ɗago mana da ruwan nan albarkacin Imamul Jazuli. Shi kuma yana tsaye a wajen, bai ma san, ita ba ta san shi ba, shi ma bai san ya kai wannan martaban ba. Ruwan ya taso, a'a, abin ya bashi mamaki, ya ce a'a, wane Jazulin ne wai ke? Sai ta ce ai wani mutum ne, gashi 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 ga siffarsa, gagarin da ya fito, da ta lissafa duk ashe shi ne. Amma shi ma bai san yana da wannan martaban ba. Ina fata an gane. Ashe ana gane waliyai din, ita ta gane, amma ba su taba haɗuwa ba, kuma a wajen bai nuna cewa shi ne waliyin ba. Ya gode wa Allah ya tafi. Shi ne wanda ya rubuta Dala'ilul Khairati, yayi wa manzon Allah salati da siga daban-daban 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 guda 1000. Kuma duk salatin da zai idan ya kwanta haka yana gani ana nuna masa a ru'uya a jikin al'arshi, da izinin Allah ya yi wa manzon Allah wannan salatin. Allah subhanahu wata'ala falalansa bai kayyade shi a gurin mutane kadai haka ba. Ina fata an gane. Allah ya yada falalansa a duniya a ko'ina. Ina fata an gane. Waliyai suna nan a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin sahabban ma akwai wasu wanda maratib nasu, martabobinsu yafi na wasu. Da aka ce sami Allahu, manzon Allah ya ce sami Allahu liman hamida a cikin sallah, me gaban? Rabbana walakal hamdu. Sai wani sahabi ya ce hamdan kasiran tayyiban mubarakan fi. Ba wanda ya san da wannan addu'ar, shi kadai ya kirkira ya faɗa a cikin wilayarsa. Bayan an yi sallama, manzon Allah ya ce wa ya faɗi wannan abin? Kowa ya shiru, ana ganin kamar an yi laifi. Annabi ya ce wanda ya faɗa nake nema fa. Sai ya ce ya Rasulullah gani. Sai annabi ya ce to na ga mala'iku suna rige-rige don su rubuta maka lada. Annabi ba shi ya koyar da shi abin ba, shi ya faɗe shi, yana ganin yayi daidai kuma ya muwafaka. A cikin wilaya sahabbai a cikin su akwai waliyai. Akwai wani sahabi wanda ake ce masa makaho ne, wanda ake ce masa Hussein bin Hudair ne ina ga. Waye zai kama mun? Yana ɗaya daga cikin ladanan manzan Allah. Ba Abdullahi ibn Maktum ba ne. Mun karanta tarihinsa a wannan masallacin ma kamar shekaru 10 da ta wuce. A'a, ba Utuba ba ne. Eh? A'a, makaho ne shi. Ina fata an gane. Wannan sahabi yana zaune a gidansa yana karatu, mala'iku ne suke zuwa suna sauraron karatunsa.
Mala'iku suna zuwa suna sauraron karatunsa. Akwai sahabin da ya ji muryar mala'iku suna cewa a yi ruwa a gonan wane, amma sauran sahabban ba su ba, shi ya ji, ya gaya manzon Allah, ya ce mala'iku ne suke magana tsakaninsu. To a cikin sahabban ma akwai waliyai. Haka in ka zo irin garinmu wannan, kamar Borno kan ba inda ya kai Borno ma waliyai. Duk Najeriya, sauran jihohi su yi haƙuri, duk Najeriya ba garin da ya kai Borno waliyai. Ka je Mahoni, ka je Gargar, ka je Lawan Bor, ka je cikin Kalari, ka je Shauri North, ka je Shauri South, ka zagaya ka je Kawar Mela, ka je Budum, ka zagaya ka zo Lamisula, ka zagaya ka shiga cikin Kumshe, ka zagaya ka je Zajeri, ka shiga Umarari, ka shiga cikin Kuwa Kurna, ka zo Hausari. Gonaye waliyai jingim, wanda wallahi tallahi duk duniya da za a bar musu iliminsu ya kai su riki duniya. A Borno aka yi su, amma ko daga kansu ba su ba saboda tawadu, ba ma san su ba. Ka zo cikin dalan nan akwai waliyai. Ka zo Bulumkutu Abuja, muna da Sayyidina Goni Habibu. Ka zo Bulumkutun nan, ba sai an irga maka ba, 'yan Bulumkutu sun san suna da waliyai a Bulumkutu. An gane? To muna tabbatarwa mutane, kar ka yi musu da abin da baka sani ba. Ina fata an gane. Akwai waliyai, ba mamaki kai da kana cewa ba waliyai ma, ba mamaki kai din ma wali ne baka sani ba. An gane? To akwai waliyai, ina fata an gane. Yanzu zaka dubi Sheikh Abubakar El Miskin ne kace ba wali bane? Yanzu zaka dubi Sheikh Abagwani kace ba wali bane? Bari in gaya muku wani wali a Bulunkutun nan babba. Ya rasu lokacin duk kuna ƙanana ma ba ku sani ba. Sheikh Malam Huzaifatu. Malam Huzaifatu, ina ga da yawa ba ku san shi ba. Malam Huzaifatu, ni na yi ru'uya, Allah ya nuna min cewa wannan wali ne, amma ku ba ku sani ba da yawa. Min babil aula, idan kana son ka gane wilayar ka kai da kanka, ka jarrabi kanka, ka ringa yin insaf a rayuwarka. Kun san insaf? Shine adalci. Kar ka yadda matsayin da Allah ya ba wa wasu ka ce wai sai wannan matsayin ka rusa shi ya zama babu. Ana gane karatu? Allah shi ya aje daraja, narfa'u darajati man nasha. Ko a cikin annabawa ko wanda suka fi wasu. Tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd. Annabawa ma wasu sun fi wasu. Haka a duniyan, to a cikin mu dole ne wasu su fi wasu. Ina fata an gane. Ka dubi irin yadda Allah subhanahu wata'ala ya wasafta mana waliyai. Suna nan, wani yana da hoto, wani bai da hoto. Ina fata an gane. Kuma dan mutum yana da hoto ba wai yafi marasa hotunan bane. Shine ma wannan wani malami nake jinsa yana cewa hoton ma haramun ne gaba ɗaya, ko na waliyi ne ko na waye ne, hoto haramun ne. Eh, hoto akwai inda zai zama haramun, an gane? Akwai inda ba zai zama haramun ba. Hoto ba, akwai inda zai zama haramun, akwai inda ba zai zama haramun ba. Kuma duk hadisin da yake magana akan hoto, Usaimin abin da ya faɗa, kago ƙarshe dai duk wanda yake da rubutu a wannan zamanin in ya san Usaimin, ya san Usaimin. Usaimin ya ce duk wanda zai ce maka hoto ba kyau, faɗa yayi a wannan zamanin. Saboda wancan hadisin da ake cewa hoto ba kyau ɗin, mutane ba su gane hadisin sosai ba. Mala'ika ba zai shiga ba gidan da akwai hoto, mala'ika ba zai shiga ba gidan da akwai kare. Ina fata, la yadkhulul mala'ikata baitun fihi kalbun wala sura. Mala'ika ba zai shiga ba gidan da akwai hoto. Akramakumullah, ya dawo nan malam. Bismillah, akramakumullah.
Bismillah. A bashi waje ya jingunu. Mala'ika ba zai shiga ba gidan da akwai hoto, mala'ika ba zai shiga ba gidan da akwai kare. Wannan hadisin yana bukatan tawili. In fassara muku ko mu wuce tafsirinmu? To, ku bani minti 3. Duk gidan da akwai kare, mala'ika ba zai shiga ba. Wani irin kare ake nufi? Bakin kare mai cizo. An gane? Ai mutum ma ba zai shiga ba ai. Shine ma'anar la yadkhulul mala'ikata baitun fihi kalbun din kenan, wala sura. In akwai hoto, mala'ika ba zai shiga ba. Kun san wani irin hoto ake nufi? Yawwa, hoton da aka gina shi da wani taɓo ko wani tubali, hoton da ya zamanto akwai mutum mutumi a jiki. Misali, aka gina, wato rana in ya haskaka shi za ga inuwarsa. Wannan hoton ne manzon Allah ya ce ba kyau. Mala'ika ba zai shiga gidan da akwai irin wannan hoton ba. Ba irin hotonmu na yanzu na mannawa a jikin garu ko na jikin kuɗi ba. Su malaman da suka ce hoto ba kyau suna ta magana ɗin, in ba son zuciya ba, ai sun san hoton yana da kyau. Hoto sun san yana da kyau mana. Yanzu misali, wannan menene? Me wannan? Hoton mutum biyu ne ba? In ka ce mala'ika ba zai shiga gidan da akwai hoto ba, wannan me sunansa? A'a, ba kuɗi ba ne, hoto ne. Martabansa na kuɗin ka aje shi tukunna, me sunansa? A jikin kuɗin me? Mutane biyu ne. To duk yanzu gidajen mu kenan mala'ikan rahama ba zai shiga ba? To ashe har yanzu ba fahimci karatun ba. La yadkhulul mala'ikata baitun fihi kalbun wala sura. Mala'ika ba zai shiga ba gidan da akwai kare ko hoto. To abin da ake nufi, ba mala'ikan ma ba na azaba ake nufi ba, a'a, mala'ikan rahama ba zai shiga gidan da akwai hoto ba. Wani irin hoto? Hoton da aka gina shi ya zama mutum mutumi. Kuna gane karatun da ko? Mala'ikan wanne ne wanda ba zai shiga din ba? Na rahama. Amma mala'ikan mutuwa kan ba hoto ba, ko me ka aje, ko gunki ka aje, in lokacin ka yi me zai shiga. Fa iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun. Mala'ikan zai shiga. Shi mala'ikan ɗaukan rai ba hoto ba, ko gunki ka aje, in lokaci zai shiga. Mala'ikan da ba zai shiga din ba na rahama ne. Hoton wanne ake nufi? Wanda aka gina shi, wanda in rana ta haska shi zaka ga inuwarsa, ba hoton jikin takarda ba. Ana gane karatu dai ko? Inda hoto irin wannan ake nufi, malami in ya ce maka hoto ba kyau, dan Allah ka buya ko da daddare ka je wajensa bayan ya gama karatunsa ka ce, "Akramakumullahu, ina so zan biya maka umra, ba ni passport naka." Mu gani ko hula zai baka ko takalmi. Shi ma yana da hoto, hoton zai baka. To ashe kenan hoto yana da kyau, ashe akwai hoto a gidansa shi ma. Ana gane karatu? Ai duk son zuciya in za a bi shi daki-daki za a warware shi. Ga hoton 'yan siyasa, in ka tafi lokacin zaɓe in ya garato, hoton ɗan ƙauye da hoton ɗan birni da hoton mutum da na mutum mutumi da na kirki da ba na kirkin ba za su cika gari kaf. Haka ne ko ba haka ba? Ina malamin da yake cewa hoto ba kyau ya taba faɗa a lokacin ya ce hoton 'yan siyasa nan duk ba kyau? Ba zai faɗa ba, ba zai iya ba. Saboda me yasa? Ya san in ya faɗa ba za su bar shi ba. To don haka hoto, in akwai wanda a Yola, Allah sarki, da na je Yola kamar shekaru 6 da ya wuce yanzu, da muka je Yola da aka yi karatu irin makamancin haka a cikin birnin Yola, wani ya ce wallahi da shi kan yana da hoton kakansa, akwai hoton mamarsa, akwai hoton waye-waye nasa a falo. Da kasan ana jera hotuna a falo. To wani ya ce mala'ika baya shiga, na ciccire hotuna ‘yan uwana gaba ɗaya. Na ce wallahi ƙarya ne, duk ba irin wannan hoton ake nufi ba. Ka je ka mayar da hoton mamanka, ka je ka mayar da hoton babanka, duk ka aje su.
Addinin Musulunci fa shi ba wannan abun yake duba ba fa. Inna Allah la yanzuru ila ajsamikum wala ila suwarikum walakin yanzuru ila qulubikum wa amalikum. Yaya zuciyarku take, yaya aikin ku yake. Amma su hoto da wani wannan duk ba aikin banza ne fa. Hoto kan ƙarshe ma ai ko a cikin harami akwai hoto. A harami ba akwai hoto. To don haka addinin Musuluncin nan ba addini ne na takura ba, ba addini ne na wahala ba, ba addini ne na gaba ba, ba addini ne na yada wato jita-jita ba, a'a, addini ne na jin daɗi. Ka ji daɗi, kar ka takurawa kanka, kuma ka je ka shiga cikin aljanna a cikin daɗi. Ina fata an gane. In akwai hotunan kakanninku ku adana shi, tarihi ne. An fahimci karatun ko? Hoton malaminka ka adana shi, tarihi ne. Ka adana shi. Duk wanda ya ce maka mala'ikan rahama baya shiga gidan da akwai hoto, sai ka ce to kar a shiga da kuɗi nan gaba gidan. Eh, kar a shiga da kuɗi nan gaba gidan. Tunda hoto sunansa hoto ne, bai canza suna. In ka ce na kuɗi ne, wannan darura ne. Darura ɗin ai addini yana karɓan darura ne a inda akwai mutuwa. Duk inda ar-ruksa a al'azima ta zo, ruksa ɗin ana samu, amma akwai dala'il da za a dogara da shi a gina wannan ka'idar. Ina fata an gane. Addinin Musulunci addini ne mai sauƙi. Inna dina yusr wala yashadda dina ahadun illa ghalaba, saddadu wa qaribu wa abshiru. Ina fata an gane. Ku daidaita tsakaninku. Yanzu social media wannan mene me suke ɗaukawa? Wannan kyamarorin da suka sa mana me suke ɗauka? Hoto ne. Haka kuma malamin da zai ce hoto ba kyau, shi ya manta ma akwai kyamara a gabansa. Wani malami ne ya gama cewa hoto ba kyau, hoto ya gama kaf, wani almajirinsa a gefe sai ce, "Sai na kyamara ta aishi." Ya ce wannan kyamaran fa sai na wallahi ya kasa magana. Fa buhita allazi kafar. To don haka son zuciya ba kyau. Mu addininmu ba na takura ba ne. Ina fata an gane. Addinin Musulunci bai ta la ikraha fi din. Addini ne babu tilastawa mutane. Kai sallah, kai azumi, kai biyayya ga iyaye, kai biyayya ga shugabanni, ka zauna da makwabta lafiya, ka ba wa yaranka tarbiya, ka yawaita sadaka, ka yawaita nafila, ka sa zuciyarka tsoron Allah, ka zamanto mai taimakon jama'a, ka zamanto mai haƙuri, ka zamanto mai lazimtan wuraren addini, ka zamanto mai kyautata ibada. Shikenan. Addini ba na takura ba ne. Ina fata an gane. Allah ta'ala ya ce, "Kul a ghairallahi attakhidhu waliyan." Ka ce da su, ya Rasulullah, kafirai a kansu ake magana, shin zan riki wani abu ne a matsayin masoyi in ba Allah ba? Fatiris samawati wal ardi, Allah shine wanda ya kagi sammai da kasai. Wa huwa yut'imu, Allah shine wanda yake ciyar da mutane abinci. Wala yut'amu, Allah ba a ciyar da shi. Ina fata an gane. Shi yasa Allah ya ce, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni." Ban halicci mutum da aljan ba face dan su bauta min. Sai ya ce, "Ma uridu minhum min rizqin," ban nemi arziki a wurinsu ba na ciyarwa. Ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun, kuma ban nemi hidimar ciyarwa ba. Allah baya neman ciyarwa a gurin kowa. Wa huwa yut'imu, shi Allah shi yake ciyarwa, wala yut'amu, Allah ba a ciyar da shi. Ina fata an gane. Ya tabbata daga cikin hadisi sahihi, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hadisin Sahal bin Abi Salih an Abi Hurairah radiyallahu an anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, manzon Allah sira da mun ci Allah su tabbata a gare shi ya ce, idan mutum ya ɗauka cewa shi yake ciyar da kansa, to ya manta da Allah. Ba kai kake ciyar da kanka ba, Allah ne yake ciyar da kanka, ko da kana da dukiyar. Har yanzu wa sabata fi sahihaini, daga cikin Bukhari da Muslim, hadisin Sahal bin Abi Saleh, sai na Abi Huraira hadisin nasa ne ya ce, da'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama min al-ansari min ahli al-Quba'i. Manzon Allah ya kirawo ɗaya daga cikin mutanen al-ansar daga cikin ahlul Quba, alaihi salatu wassalamu, ya ce masa, "Ka kawo mun ruwa."
Aka kawo masa ruwa, manzon Allah ya wanke hannayensa a lokacin cin abinci. Wannan hadisin shi yake nuna mana cewa duk musulmin da zai ci abinci a cokali na hannu ya fi lada. An gane ba? Kuma ma idan mun sa hankali, kun san komai yana buƙatar hankali. In mun sa hankali, cokali fa da hannun wani kake cin abinci. Yanzu wasu sun ɗauka cin abinci da cokali kamar gaye-gaye ne ba? To wannan cokalin mutum nawa suka sa bakinsu a cokalin? Hannunka kuma mutum nawa ya sa bakinsa? Ana gane karatun? Cokali ne ɗan iska ya ci, jahili ya ci, mara kunya ya ci, mai shaye-shaye ya ci, an je an sa shi a ruwa an kawo, kai ma ka take ci. Amma hannunka fa kai kaɗai kake sa shi a bakinka. Shi yasa ku ci abinci da hannayenku, ku wanke hannunku ku ci abinci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanke hannayensa yake cin abinci. Da yatsu nawa manzon Allah yake ci? Yana ci da yatsu guda ukun nan. Ko da a ce kai ba za ka ci da yatsa ukun ba, za ka ƙara ya zama huɗu, ko da da biyar ɗin za ka ci, ba matsala, fala ba asa, ba matsala. Amma abin da ake so, cin abinci a cokali da cin abinci a hannu, wanne ake samun albarkan abincin ya shiga jikin mutum? Na hannu ne. Wanne aka fi samun lada? Cin abinci da hannu ne. Ina fata an gane. Manzon Allah ya ce idan ka wanke hannunka a yayin da zaka ci abinci, ka ci alhamdulillahi allazi at'amani, alhamdulillahi allazi yut'imu wa la yut'amu. Ina fata an gane. Bayan kayi bismillah kenan, zaka iya cewa godiya ta tabbata ga Allah wanda yake ciyarwa ba a ciyar da shi. Wannan riwaya ɗaya kenan. A riwaya ta biyu, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce a yayin da zaka ci abinci sai ka ce bismillahi, sai ka fara cin abinci. In ka manta fa, sai ka ce bismillahi fi awwali wa akhiri. In ka manta kenan kana cin abinci, domin duk wanda yana cin abinci bai ce bismillahi ba, zai ci da shedan. Amma in ka manta ne baka faɗa ba, daga ƙarshe sai ka tuna, sai ka ce bismillahi fi awwali wa akhiri, bismillah a farko na da ƙarshe na. Ina fata an gane. Bayan ka gama cin abinci sai ka ce alhamdulillahi alladhi at'amani hadha wa razaqani min ghairi hawlin minni wala quwwata. Na gode wa Allah da ya ciyar da ni wannan abincin ba tare da ƙarfi na ko dabara ta ba. Ina fata an gane. Wa huwa yut'imu, Allah shi yake ciyarwa, wala yut'amu, Allah ba a ciyar da shi. Ina fata an gane. Allah ya ce ka gaya musu ya Rasulullah, kul ce da su inni umirtu, ni annabi Muhammad an mun umarni, an akuna awwalan man aslama, in zamanto ni ne na farkon wanda ya mika wuya ga addinin musulunci da hukunce hukuncensa. Manzon Allah shi ya fara mika wuya ga addini da hukunce hukuncensa. Ina fata an gane. Wala takunanna minal mushrikina, kuma kada ka kasance daga cikin mushrikai. Abinda Allah ya gaya manzon Allah kenan. Kul inni akhafu in asaitu rabbi azaba yawmin azim. Allah ya ce ka gaya musu ya Rasulullah, ka ce kai din da kanka kana jin tsoron azaban Allah a wannan rana mai girma, ita ce ranar tashin alkiyama. Manzon Allah yana jin tsoron azaban Allah. Hatta alayhi salatu wassalamu yana yin addu'a, yana cewa a cikin kowane akhir na tahiyya, akhiru tahiyya, idan ya zo yayi tahiyyansa, daga ƙarshe zai ce Allahumma inni a'udhu bika min azabil qabr wa min azabi jahannama wa min fitnatil mahya wal mamat wa min fitnatil masihid Dajjal. Kaga manzon Allah yana neman tsari daga azaban kabari, duk da cewa shi ba wani abin da zai same shi a kabarinsa. Wannan yana sunnanta maka ne kai mai ji. Amma wanda bai gane manzon Allah ba, a yayin wayannan addu'o'in zai ce a to ga fa annabin ma fa, sai ya dan rage matsayin annabi. A karya kake yi. Shi duk abin da annabi yayi, annabi ya ci abinci dan kar ku ce ba za ku ci abinci ba yunwa ya kashe ku, shi yasa ya ci. Amma shi abinci ko ya ci ko bai ci ba, yana nan lafiyarsa kalau. Domin yana yin kwana 3 ma bai ci abinci ba. Wata rana yayi kwana 3 bai ci ba bai sha ba. Sahabbai suka zo suka ce ya Rasulullah, azumin kwana 3 ba ci ba sha, mu ma za mu yi irin naka. Sai ya kalle su ya ce a su kuɗin suwaye? Suka irga sunayensu, ni ne wane, ni ne wane, ni ne wane. Sai annabi ya ce inni ni din lastu mislakum, ni ba irin ku ba ne. Aka yi gaya sahabbai, ni ba irin ku ba ne.
Rabbi yut'imuni wa yasqini, Allah yana ciyar da ni, yana shayar da ni ba tare da sanin ku ba. Annabi ko bai ci ba yana zama. Allahumma inni a'udhu bika min azabil kabr da manzon Allah ya faɗa, ina neman ya Allah ka tsare ni daga azaban kabari, ya koya mana ne mu Annabi Muhammad. Manzon Allah ya yi aure, kar mutum ya ce ba zan yi aure ba, shi yasa Annabi ya yi aure, in ba dan haka ba, ba dan jin daɗi ya yi ba. Ina fata an gane, duk matan da ya aura tsofaffi ne, guda ɗaya ne budurwa. Kuma idan da za mu ɗauko karatu akan kowace mace daga matan manzon Allah, kamanninsu za ka gane Annabi ya aure su ne don addini ba don sha'awa ba. Ina fata ana ganewa. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama in irin wayannan addu'o'i in kaga yayi ko ya nemi tsari, kul inni, kamar yadda Allah ta'ala ya ce masa, kul inni akhafu in asaitu rabbi azaba yawmin azim. Ire-iren waɗannan duk ana koyawa mutane ne sunnar Manzon Allah. Ku ku nemi tsarin. Allahumma inni a'udhu bika min azabil kabr, ya Allah ina neman ka tsare ni daga azaban kabari. Manzon Allah a cikin kabarinsa waye sai masa azaba? Babu. Utuba yana gaya mana, Balarabe ne na ƙauye, ya zo kabarin manzon Allah. Abin da ya faɗa akan kabarin manzon Allah cewa yayi, ya khaira man dufinat bilqa'i azumuhu fataba min tibihin alqa'u wal akamu, nafsi alfida'u li kabrin anta sakinahu, fihi al-afafu wa fihi al-judu wal karam. A cikin kabarinka ya Rasulallah akwai dukkan wani abin da ake ce masa fawaid, duk fa'ida kabarin manzon Allah ɗin, domin aljanna ne. Ba binne manzon Allah ba face ɗaya ne daga cikin plot ɗin aljanna aka ɗauko duniya inda yake kwancan, raudatun min riyadil janna, dausayi ne daga cikin dausayin aljanna inda yake kwance. Shi da kansa ya ce inda nake kwance dausayi ne daga cikin dausayin aljanna. In kana neman aljanna a duniya, wani waje daga aljanna aka ɗauko shi aka kawo shi duniya, shine inda manzon Allah yana kwance. Aljanna akwai azaba? Babu. Allahumma inni a'udhu bika min azabil qabr din a nan zaka gane ashe mu ya koyawa. Ana gane karatun ko? Irin su ayoyin da manzon Allah yake cewa a cikin Alkur'ani ma kafirai, yake ce musu ni ma mutum ne fa kamar ku. Ana ganewa? Ni ma mutum ne kamar ku. Kul innama ana basharun mislukum. Ni ma mutum ne kamar ku. To manzon Allah in ya ce ni ma mutum ne kamar ku, abin da yake nufi a cikin bayanan manzon Allah akwai abubuwa guda biyu da masu saurari ya kamata su fahimta. Na farko, ni ma mutum ne kamar ku, ba ni aljani ba ne. Ni ma mutum ne kamar ku, ina so ku shiga inda zan shiga ne cikin rahama. Ina fata an gane. Amma ba wai irin kalan halittan ba. A gashi, ana jika gashin manzon Allah ana sha, kai ka san naka ba za a jika a sha ba. A hannunsa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ruwa yana fita, sahabbai sama da 500,000 a hannunsa ruwa kaman famfam yana zuba, kai a hannunka ruwa ba zai zubu ba. Ina fata an gane. Bakinsa idan yana magana, ya khruju min baini sanayahu kan nur, haske ne yake fita a bakinsa in yana magana. Kai an kana magana a bakinka haske baya fita. Hannunsa Allah ya misalta ya ce hannun manzon Allah nasa ne, wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah rama. Sannan Allah ya ce lokacin da aka yi masa mubaya, ya ce innal ladzina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim. Kaga hannun manzon Allah ya misalta da hannunsa. Kuma in yana tafiya ba a ganin wato shatin takalminsa akan rairayi, amma in ya taka dutse, dutse yana lotsewa. Me yake nuna maka wannan? Mutum ne, Muhammadun basharun wa laysa kal bashar. Mutum ne amma ba irin sauran mutane ba ne. Bal huwa yakutu bainal hajari wal mai, kamar gol ne a tsakanin ruwa da duwatsu, kamar yadda Shehu Ibrahim yake cewa fa Ahmadu fardun jauharun lan yukassima. Manzon Allah gol ne da wanda ba za a iya raba shi gida biyu ba. Ina fata an gane. To annabinmu daban yake, ina fata an gane.
Allahumma inni a'udhu bika min azabil qabr wa min azabi jahannama. Manzon Allah ya ce ina neman tsari, ya Allah ka tsare ni daga azaban jahannama. Duk wannan mu yake koyawa mu nema, ina fata an gane. Wa min fitnatil mahya wal mamat, ya Allah ka tsare ni daga fitinan rayayyu da matattu. Duk manzon Allah wannan mu yake nema wa tsarin. Wa min fitnatil masihid dajjal, ya Allah ka tsare ni daga azab, wato fitinan dujal. Dujal ba san shi ba, manzon Allah ne ya zo ya ba da labarinsa. Ya ce wani mutum ne mai ido ɗaya, idonsa kuma a goshi yake, girmansa kuma Allah bai taɓa yin halitta mai girma irinsa ba, shine dujal. Zai fito ne a ƙarshen zamani. Manzon Allah ya ce ku kula da karanta Suratul Kahfi, duk wanda yake karanta Allah zai kiyaye shi da fitinan dujal. Dujal shine fitinan da ba taɓa yin irinsa ba, wanda yake tafiya da imanin mutane. Dujal yana da wuta, yana da ruwa, yana da aljanna tasa. Idan ya ce ka yi imani da ni, eh, zai saka aljannansa, kuma aljannansa din shine wutan Allah. Dujal yanzu nan zai cewa sama saukar da ruwa, sama zai saukar da ruwa. Kasa zai cewa kasa ki fito da tsirrai, ciyayi za su fito. Fitina ne ko ba fitina ba ne? Mata za su fito suna bin sa, suna cewa kai ne Allah. Zai je garuruwa da yawa, amma banda Makka da Madina, in ji manzon Allah. Dujal, manzon Allah ne ya ba da labarin sai ya ce ku nemi tsari daga dujal. Dukkan annabawa sun nemi tsari daga mai ido ɗaya, shine dujal. Idonsa ɗayan a saman sai Allah ya rubuta ya kafir. Duk da an rubuta ɗin, amma mutane ba sa lura da wannan irin abubuwan da zai zo da shi na kharikul adat, abubuwan da ya keta al'adu, wanda yake zai raba mutum da imani ba? Zai raba mutum da imani. Wani in ya ce bai da kuɗi, zai ce kuɗi kake so? Eh, sai ya miyar da kai mai kuɗin da kafin kowa a lokaci ɗaya. Da wannan zamanin zai zo, a yara da yawa za su zama sun bi shi. Allah ta'ala ya ce, Kul inni akhafu in asaitu rabbi, kace da su ya ma'aikin Allah, ni ina jin tsoron azaba yawmin azim, azaban Allah a rana mai girma, shine ranar tashin alkiyama. ‘Yan uwa, Allah ya sa ba ma daga cikin wanda za a azabtar da su. Kun san azaba ko na duniya ne ba daɗi, haka ne? Balle na lahira. Kuma shi na lahiran fa ana sa ka a kabari za fara kutaka, ku wurgar da shi, matse shi kasa, haka fa tun a nan za fara maka, kuma wayo Allah ba wanda zai ji ka. Akwai abin da ya fi wannan masifa ne? Amma a hakan kuna zalunci, a hakan kuna ɓoye kuɗi. Wani ma an ce dam ya sa kuɗin har kuɗin suka ribe. Wani kuɗi an zuba shi a saman over hectare, kuɗin kasa. Haka ƙasarmu ya lalace. Ai duk wanda ya saci kuɗi da za a kama shi a hukunta shi a bainan jama'a a gani an hukunta wane, an hukunta wane, da za a daina satan kuɗi. To abin da yanzu masu satan nan suke koya, abin da ya sa muke ta magana, suna koyawa yanzu 'yan bokon da nan gaba za su shiga gwamnati. Wannan ya sata ba ya yi masa komai ba, wancan ma ya sata ba ya yi masa komai ba, sai su ci gaba da gashi ai, ko ba gaba, sai su ci gaba da sata. Amma ba inda ana hukunci, duk wanda ya saci miliyan 1 hukuncinsa kaza ne, a rubuta a constitution mana. Su sanatocin inda aiki suke da gaske, ba su suke hada kundin kasa ba, su ce to miliyan 1 in ka sata hukuncinka kaza ne, a majalisa a kawo wannan dokan. In ya haura miliyan 2 doka kaza ne, doka abin da ya rubuta section kaza da section kaza, su hada wannan bayanan su ce in ya haura miliyan 2 hukuncinka kaza ne, in ya haura miliyan 3 hukuncinka kaza ne. Su kawo mana. Kansila in yayi sata hukuncinsa kaza ne, director a ma'aikata in yayi sata kaza kaza ne hukuncinsa, perm sec in yayi sata kaza ne. A zo kan kansila, a zo kan chairman, a zo kan member House Assembly, House Rep, a zo kan su senatocin, a zo kan ministoci, a zo kan mataimakin shugaban kasa, a zo kan shugaban kasa. Da an yi hukunci, duk wanda ya saci kuɗi. Yanzu ka je China, a China fa Akwai wanda ya sa shi 15,000 a kuɗin Najeriya, life in prison aka kai shi, kuma aka sauke shi a mukaminsa a China. Amma nan da yake babu hukuncin, kawai sai a ringa ɗiban kuɗi. Wannan in an ce masa minista ne, ya kwashi kuɗin mutane. Wannan senata ne, an bashi ya kai mazabansa ya yi aiki, ba zai yi ba. Rep yunwa ne. Mu kullum a cikin abinci za mu zauna ne? Mu dabbobi ne? Akwai ci gaba da yawa, ana son a bawa mutane ci gaba. Dukkanmu nan ya kamata mu je wasu ƙasashe ma muna taimakon mutane, amma mu ne yanzu muke neman taimakon. To don haka mu shawara muke bawa sanatoci su yi hukunci a majalisa, a kawo dokan da idan ya wuce naira 100,000 hukunci kaza ne. Hukuncin ya fara akan manyan, wallahi za a daina sata. Wannan maganar da muke yi, kar ku ce wasa ne fa. In aka ci gaba da sata, duk matasan nan barin Najeriya za ku yi, saboda ba kuɗi. Mutane ne kawai, wasu ne suke ɗaukan kuɗin. Ana gane karatun ko? Amma in aka kasan nan, Allah ya ba mu komai. Duk arzikin da Allah zai ba wa wasu a duniya ya ba a Najeriya. Duk ilimin da yake wata kasa akwai a Najeriya. Kawai an samu wasu ne jagororin da har yanzu ba su zauna sun dubi talakawansu ba. Kuma wannan wa'azin da ake yi, kana gani ba, wallahi ba zai amfane su ba. Kawai fata dai za mu yi mai ta yin addu'a, Allah ya shirye su. Ina fata an gane. Ai mun faɗa tafsirin mu na nawa ne, muka ce mu ringa yin addu'a, Allah ya shirye su, Allah ka shirye su, Allah ka shirye su, Allah ka shirye su. Amma in ba haka ba, wallahi ko da za ka yi musu aya, walau ja'atuhum kullu ayatin hatta yarawul azaban alim. Duk ayoyi da za ka karanta ka fassara musu, ba za su yadda ba. Ana ganewa ko? To azaban Allah nan wallahi shi muke jiye musu. Mun san ka kai shugaba ne, amma in muka juya za mu shiga aljanna, in ba mu ganka ba, ba za mu ji daɗi ba. Haka ne ko ba haka ba? Son samu mu shiga tare, amma mun ganka ana kai ka wuta, ba za mu ji daɗi ba. Kar ka ce a wannan zamani ai da kun gaya mana malamai, da malaman. To an gaya muku, an gaya muku, wallahi an gaya muku. Sako yana zuwa, duk sun sani sata ba kyau. Kul inni akhafu in asaitu rabbi azaba yawmin azim. Man yusraf, ko lokaci yayi ne?
من يصرف عنه يومئذ فقد رحمه وذلك الفوز المبين. وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو، وإن يمسسك بخير فهو على كل شيء قدير. وهو القاهر فوق عباده وهو الحكيم الخبير.
Na'am.
قل أي شيء أكبر شهادة؟ قل الله شهيد بيني وبينكم وأوحي إلي هذا القرآن لأنذركم به ومن بلغ أئنكم لتشهدون أن مع الله آلهة أخرى؟ قل لا أشهد. قل إنما هو إله واحد وإنني بريء مما تشركون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, Man yusraf anhu yawma idhin fakad rahima. Duk wanda aka kautar da shi ranar tashin alkiyama game da azaban Allah, to an masa rahama. Allah ya sa ba ma daga cikin waɗanda za a yi musu azaba. Wa zalika huwal fawzul mubin, wannan shine wato rabo mai girma au bayyanannen rabo. Ina fata an gane. A ce ka zama ɗan aljanna, ai zurriyanka duk za su yi albishir da samun aljannanka. Dama ranar kiyama idan ya faru, Allah subhanahu wata'ala zai sanya mala'iku ne a bakin kofan aljanna. Zai ce duk wanda zai shiga aljanna, ku yi masa sallama da aminci, ku ce da shi salamun alaikum bima sabartum. Amincin Allah ya tabbata a gare ku da irin haƙurin da kuka yi. Kun yi addinin musulunci daidai, kun bauta wa Allah yadda ya kamata, kun ɗauki dukkan hukuncin da Allah ya ce ku yi, kun yi. Yau gashi za ku shiga aljanna, gidan dawwama, gidan da ba a mutuwa, sai dai rayuwa mai daɗi. Ana ji ana gani, Allah zai kirawo mala'ika, zai ce, "Kai shela, ka gaya wa ‘yan wuta babu mutuwa daga yau. Ka gaya wa ‘yan aljanna la mautal yauma, babu mutuwa daga yau. Duk wanda ya dawwama, ya dawwama a inda zai dawwama." ‘Yan aljanna za su yi farin ciki, Allah ya sa muna daga ciki. Allah subhanahu wata'ala ya ce, "Wa in yamsaska Allahu bidurrin," ko man yusraf anhu wa huwa al-qahiru ne ko? Wa in yamsaska Allahu bidurrin fala kashifa lahu illa hu. Haka ne? Wa in yamsaska Allahu bidurrin fala kashifa lahu illa hu. Idan wani cuta ya shafe ka, babu mai yaye maka wannan cutan sai Allah. Wannan gaban ana koya mana tauhidi ne da yaddan Allah. Zaka siye magani ka sha, Cafenol, paracetamol, Tagamet, menene menene, zaka sha dan ya ka warke ko? To ba maganin ba ne yake warkarwa, Allah ne yake warkarwa. In ka yadda da cewa magani ne yake warkarwa, baka yadda da Allah ba. Wa in yamsaska Allahu bidurrin fala kashifa lahu illa hu. Babu wanda zai yaye maka cuta sai Allah. Wanda yana ciwon ciki, in ya sha maganin ciwon ciki, kar ya yadda maganin ne ya warkar da shi. Ina fata an gane. Wanda yana ciwon kai, in ya sha maganin ciwon kai in ya warke, kar ya yadda maganin ne, maganin ya zama sila. Ana gane ko? Amma warkarwa Allah ne yake warkarwa, shi yake sa cuta, shi yake fidda cuta, shi Allah. Wa in yamsaska Allahu bidurrin, idan wani abin cutarwa ya shafe ka, fala kashifa lahu, babu mai yaye maka, illa hu, sai dai Allah. Wa in yuridka bi khairin, idan kuma Allah ya nufe ka da wani alkhairi daga cikin abin da yake so ya baka, a wata aya Allah ya ce fala radda li fadli, babu wanda ya isa ya mayar da alkhairin da Allah ya ce zai same ka. Mutum bai isa ya mayar da alkhairin Allah ba. Lokaci yayi ko? To za mu tsaya a nan. Wa in yamsaska Allahu bidurrin fala kashifa lahu illa hu. Za mu tashi akan wannan ayan. Ayan yana koyar mana da Allah, mu gane girman sa ne. Ina fata an gane. Kuma a wannan ayan gabar gobe za mu ba ku maganin cututtukan da yake damun. In ba ka da lafiya, akwai abubuwan da za mu gaya maka in kai za ka samu lafiya wallahi. A ƙarƙashin wannan ayan, wa in yamsaska Allahu bidurrin fala, me yake damun ka? Duk wani cuta Allah ne yake warkarwa. Kuma babu wani maganin da babu a Qur'ani, sai dai mutum bai sani ba. Ina fata an gane. Allah ya datar da mu.
Sirri ne sha'anin miskinan da aka ba.
Sai gobe ai. Gobe ne ranar 10 ga wata ai. Yawwa. Ai gobe muna da abu da yawa kenan. Allah ya ba wa ƙasar mu zaman lafiya. Allah ya ba mu dukkan abin da yake bawa bayinsa na alkhairi, alfarman manzan Allah. Azumin da muke yi, ya Allah ka karɓa mana, ba dan mu ba, dan Annabi Muhammad. Ya Allah, wayanda suna son su ɗinka wa 'ya'yansu kayan sallah sun sa buri da yawa, ya Allah ka biya musu burinsu. Wanda suna son su sai kajin sallah, ya Allah ka cika musu burinsu. Wanda suna son su yi aure daga cikin matasanmu, ya Allah ka ba su mata nagari. Wanda suke son maza daga cikin 'yan mata, Allah ka haɗa su da nagari. Zaura roƙon Allah, Allah ka shiri 'yan kasuwanmu masu